Sannunmu da sake saduwa a wani sabon shirinmu na Najeriya Daya Harshe Dambam. Shirin Najeriya Daya Harshe Dambam shiri ne wanda yana shiga cikin kowane kabila, ya shiga ta nan, ya fita ta can, ya dawo nan, ya duba menene matsalan da yana faruwa a tsakanin kabila da kabila, mu kawo shi a nan domin mu warware jele da tabawa. Shiri ne wanda yana ilmantarwa, shiri ne wanda yana fadakarwa, shiri ne wanda yana nishadantarwa duk a lokaci guda. Wanda kowane Durba ni ne Abdullahi Baba Yusuf Dan Yamuri Hausawa nake jagoranta shirin. To kamar yadda masu kallo da saurare kun sani, a duk Durba din ba ma cin shirin nan mu kadai. Muna iya bakin kokari don mu ba musamman wayanda suna bibiyan wannan shirin na Najeriya Daya Harshe Dambam dama domin su shiga su faɗi albarkacin bakin su, sannan su ba da guduma hanyoyin da zai mu bi a samu zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya baki daya. Kamar yadda masu kallo da saurare kun sani, wannan shiri na Najeriya Daya Harshe Dambam muna iya bakin kokari mu tattauna hanyoyin da zai a bi, musamman idan kuka kalli ƙasar mu Najeriya, Allah ya yi mu da baiwa daban-daban a wannan Najeriya din. Irin kabilun da muna da shi a duniya, a Najeriya muna daya daga cikin kasan da Allah ya yi mana albarka kabilu daban-daban. Amma menene ya sa a ƙasar mu Najeriya ne kadai zai ki ga mutum kabila da kabila ana samun matsala? Ga ku watakila kakan kakan ka daya, watakila wanda ya taba kunnin ka daya, amma saboda bambancin lugatul, bari yi ne Malam Abdulrahman, saboda bambancin lugatul harsheniya, kina jin Larabci? Lugatul harsheniya, da Allah ke da kai kama da Larabci. Idan kana ce bambancin yare da Larabci, ya zai a ce? Bari mu ji.
Bambancin yare?
Eh.
To.
Da Larabci da Allah, bai mene to. Da zai ka ce bambancin yare, fi lugatul, ka karasa mana.
A'a, ban kai nan ba tukunna.
Amma shi ne ana yi magana wai ka yi fari, ni na yi baki, ka yi kama da Larabawa, ni na yi kama da, menene ya sa baka ji Larabci din?
Ina ji mana.
Man haza lugatul.
Ka san me yasa ba zan ma ba?
Menene ya sa?
Saboda ba ka ji. Ka bari idan muka fita sai mu yi.
Ba ka ji. To masu kallo da saurare, ku yi hakuri, ta yi mun azarbabi kawai ta shiga kai tsaye, ban gabatar da ita ba. Ban gabatar da ke saboda kina so ki nuna mun ce ke ụmụ nwanyị, ụmụ nwoke, shine ki kawai kin gabatar da kanki.
A'a.
Saboda yanzu ka ji an yi magana lugatul Arabiya, fi lugatul Hausaniya, fi lugatul Iboniya.
Ko kuma Waraniya ba?
Bari faɗa maka wani abu. Masu karya magana Hausawa sun ce, zama da mai ɗaukan kanwa. Ki karasa mu gani.
Oh, haka ake cewa?
Haka ne mana.
Kai ban san wani kalan ba.
Zama da wanda yana ɗauka kanwa.
Zama da maɗaukin kanwa. Shi ke kawo mene?
Shi ke sa ka yi katon kai. Abu da na zauna da Malam Abdulrahman. Shi ne ya sa ka gani ma muna jin Larabci, wallahi tallahi. Muna yi kokari mana.
Gaskiya ne.
To, kamar yadda kun ji, kar mu cika ku da iri abu da ana ce Obaragados. Ki faɗa musu cikakke sunanki. Kar ki ɓata mana lokaci. Ki faɗa masu kallo da dai ga wani a can na ga yana harara na. Ki faɗa mishi sunanki.
Sunana Fatima Nasir Babangida.
Fatima Nasir. Amma ranar Talata da ya wuce ka faɗi suna Fatima Nasir Abdullahi Babangida.
Na faɗa?
Eh mana.
A'a, ka dai sa mu.
Ba ya na sa maka Fatituwa.
Fatima Nasir Babangida, babu Abdullahi. Ko a kakanni babu.
To amma ke dan bakin ciki ne wallahi. Duk wanda zai yi magana da shi sai ka ji ya sa sunan Abdullahi a ciki. Amma ke saboda sai ka yi mun munafuki kenan. Ka cire sunan Abdullahi din saboda kar a ce ni babanka ne.
Sai ka ce kalan dangi kake.
Kalan dangi.
Kalan dangi.
Menene kalan dangi? Ni ne sai ka kalle ni ka ce mun kalan dangi. Ni kana zagi.
Kalan dangi ne.
Ni ne sai ka zage ni.
Sunana fa Abdullahi, ka sa mu Abdullahi ta ina?
Shi ne sai ka zage ni.
A'a to.
Gangiri ne. Na shiga daka da kafan dama. Ni ne sai ka kalle ni ki ce mun kalan dangi. To wallahi ni ba sunana ba kalan dangi. Sunana Abdullahi Baba Yusuf.
Kana da kalan dangi. Sunanka bai ishe sai ka jona da na wasu.
ka ba, Okay, abu da yana ce kalan dangi kenan. Hai.
Neman shiga ba? Sunana fa Abdullahi, ina ka samu Abdullahi?
Yarinya nan ka fara, idonka ya fara bude fa. Ba wani abu bane kuma zama da su sun su haya haya sani. Zama Iri su Semsu Haya Haya Sani shine yasa ka faɗa, ka kalli kallo ido
na. Ka san yana ce yana ji yadda kake ɓata.
Ina ruwana da shi? Me haɗa jirgi da moto?
Me kake ɓata mai suna?
Menene?
Faɗa yadda.
Ina ruwana da Semsu Haya Haya Sani? Ina ji tsoron shi ne? Ba na ji tsoron shi. Kin gani a nan, ba na ji bari bari sai na aikata. Kar in zagi kaina fa. Gingiri ne. A'a, ina ji bari bari kafin aikata. Wala ana ji Hausawa ba. Ki ji ana karya magana iri Hausawa da suna ce. Ba na ji magana.
Ka san aka ce baki shi ke ɗaura wuya. Da kanka za ka ɗaura kanka.
Kana da matsala. Ta yaya zai a yi
Zama da kai ne. Zama da kai.
Zama da kai.
Shi yasa na fara matsala. Gashi ka fara jona min sunanka da nawa. Kaga abin sai yayi yawa. A ina na samu Fatima Nasir Abdullahi? Ta ina? Babangida ya da Abdullahi.
Duk mutum da ka gan shi ya yi siriri haka, ya yi siriri, akwai matsala. Akwai matsala. Shi ne yaren mu suna ce, omakwama, omakwama. Akwai matsala kenan. Allah. Shi ne zaka ga mutum na ci abinci ba kiba. To shi ne yanzu zai ka juye, zai ka revise.
Duk wanda ya kalle ni da kai ya san waye yake cin abinci. Ni ba na cin abinci, shi yasa ba na ƙiba. Da zan ci abinci zan fi ka ƙiba.
Chineke mee. Hey, Allah na gode. Kaman kumbo, kaman katanta kenan. Kai da ka yi kaman one. Yanzu kana da bakin da zai ka yi magana.
Ta yaya ba zan yi baki?
Chai!
Dan ma wai ina jin yunwa.
Ehe, na ga alama ai. Shi yasa ana yi kusa kusa da kwanon Semsu Haya Haya Sani. Amma yanzu kamar ni ka ga na yi lukuti haka. Idan kin ga Anas Garba Guso mai katon ciki, gogo.
Ai ku ne, ka san ku masu ƙiban ne, ku kuke ɗauko matsala. Ba gashi shi yasa kake ta tsokanar kowa ba, kana sa sunana da naka kana, ai ta ina sunana ne akwai Abdullahi. Kaga ku masu ƙiban nan, naku fa bai ishe ku ba, sai kun kawo wasu. Saboda ku ji kuke komai ba isan ku yake ba.
Hey, Allah, gaskiya an samu riba wallahi. Mutum da baya magana kaga yanzu baki ya buɗe. An samu ci gaba ai ko? Akwai ci gaba wallahi tallahi.
Ko magana na fi ka.
Fatima Babangida. Kamar yadda kin san, kin bibiyi shiri wannan na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, makasudin kirkira shirin din kullum kullum muna kira akan zaman lafiya.
Sosai kam.
Haɗin kai, musamman a tsakanin kabilun Najeriya baki ɗaya. A wani zantawan da muka yi da ɗaya daga cikin bakon da muka gayyata a cikin wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam, abu da ya yi magana akwai wato matsalan shaye-shaye, iri yawan shaye-shaye na ɗaya daga cikin makasudin da yana haifar da rashin zaman lafiya a cikin al'umma.
Makasudi.
Makasudi.
Larabci kuma?
Hausawa mana.
Ce kana Larabci.
Wai in tambaye ka, kai wani yare ne?
Bahaushiya ce.
Karya kana yi. Daga an yi magana sai ku ce mu Hausa Fulani ne.
Duk wanda ya kalle ni ya san ni Bahaushiya ce.
Ta ina ka zama Hausawa?
Ta ko ina ma.
Me ya kai ka Lagos? Me ya kai ka Lagos?
Mun je aiki.
Mun je aiki. Sai ka ji mutum, ku ringa fitowa, kowa zai ce, ni Hausa Fulani ne, ni Yarbawa Fulani ne.
To ni Bayarabiya ce, shi ke Kana so maka Yarbanci ne?
Ke bere-bere ne. Ka yi Yarbawa.
To yi magana sai ma.
Ni ba Yarbawa ba ne ai.
Okay, to ka mun da Hausa duk ba sai maimaita maka shi da Yarbanci.
To, sunana Abdullahi Baba Yusuf, ka faɗe shi da Yarbanci mu ji.
Rukaymi Fatima Nasir Babangida.
Dole ki tafa ma kanki. Dole ka tafa su ɗaya.
Yanzu idan ban faɗa daidai ba fa?
Okay.
Wani Bayarabe yana kallon ka zai ce to wanda bai ma san abin da ta faɗa ba.
Wannan gaskiya ne.
Ba ruwa na, kai shiru kawai.
Malama Fatima, bari mu dawo kan mauludin da za mu tattauna a kai. A matsayinka na 'ya mata wanda ya budurwa ne, haka ne? Da yawa daga cikin mutane suna tunanin cewa yawan shaye-shaye da matasa suna yi yana daga cikin makasudin da yana tabbatar da rashin zaman lafiya a cikin mutane, al'umma. Ya kina ganin irin wannan zargin da ana yi?
Sosai kam. Yawan shaye-shaye da ake yi yana ɗaya daga makasudin da yake jawo rashin zaman lafiya. Saboda kai shi ka san shaye-shaye yakan sa mutum ya fita daga hayyacinsa, har ya je ya yi abin da ba ka yi tunani ba. To kaga wannan shine babban ƙalubalen da ake fuskanta yanzu. Ka kasance kana sha, kana shaye-shaye, miyagun ƙwayoyi kana sha wanda bai kamata ba. To zaka je ka fita hayyacinka, zaka je ka yi abin da zai jawo matsala a community gaba ɗaya.
Menene community?
Community? Kaman a society.
A cikin al'umma kenan.
Al'umma, yauwa, cikin al'umma. To kaga irin wa'innan abubuwan.
Yanzu nan an gama yi magana ka ce ke Hausawa ne, amma ka an yi magana kana sa Bature a ciki.
A'a, ka san to yanayin abubuwan ne, zaman bariki.
Zaman ba, yanzu ke dan bariki ne kenan?
Eh, ni?
Eh, ina yi magana ne, yanzu ke dan bariki ne kenan?
Eh to, kai ma ɗan bariki ne, dukkan mu 'yan bariki ne.
A'a, ni ba dan bariki ba, ni ba dan bariki, na zo daga kauye ne.
Ah, okay, to ni 'yar bariki ce.
To Allah ya kyauta. To yanzu ya za a yi musamman matasan mu su gane cewa wannan shaye-shayen da suna yi ba abu ne mai kyau ba? Ta yaya za su yi su gane, Fatima?
Gaskiya akwai hanyoyi da yawa wanda za ka gane, saboda idan kana ji ana faɗa yawan shaye-shaye yakan kawo illoli da yawa. To a matsayin ka kai wanda kake ta'ammali da wannan miyagun ƙwayoyi, ya kamata ka zauna ka yi bincike, shin wannan abin da nake yi me yake amfanar da ni? Me yake amfani da ni, sa'annan wani matsala zai sa ni? Kaga aka ce advantage da disadvantage. Wanda mafi yawancin wannan a ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, rashin amfanin shi ya fi yawa, wanda za ka ga yana jawo kamar taɓuwar hankali. To mutum ya sha ya fita hankalinsa, za ka ga baya can shine ya je kamar a ce raping, ya je kidnapping, irin criminal crisis dai wannan shi suke tadawa. To kaga irin wannan, amma akwai abubuwa da ka san idan ka yi shi abin da zai jawo maka, ya kamata ka zauna ka yi natsu, ka kanka karatun ta natsu. Kana ji a rediyo, kana ji a TV, kana ji a maƙota, kana ji iyaye suna faɗa. Idan kana shaye-shaye, na farko za ka iya rasa hankalinka. Yana sanadiyar mutuwa.
To, kina gani yanzu kamar irin mutanen da suna dokan kiyayya su dora ma mutanen da ba kabilunsu ba, wanda ƙaramin abu zai faru a wani kasa ne. Zai ka ji a wani kasa daban fa, wani ya samu wani ya ji ma ya yi mai abu da bai kamata ba. Amma da mutum din ya zo zai doka makami ya tare hanya. Ya ce ai mutane kaza suma bai su isa ba, sai an doka fansa a kansu.
Su suna ganin wai su kamar suna kishin 'yan uwansu ne. Ba su san kuma su ne masu tada tarzoma a cikin mutane ba. An maka abu daga can, ka zo kana tsaye kana ce sai ka ɗau fansa.
Ba ma ke ne aka yi ma ba ai. Wani kasa ne ana yi wani abu da ba abun da bai shafi ƙasar Najeriya ba. Amma sai su doka su yafa su ce su ma a kasansu sai an yi abu kaza da abu kaza.
To za a iya cewa kamar har da amfani da wayannan miyagun ƙwayoyi, kaga kamar shaye-shaye zai sa ka dinga abun da bai kamata ba. To me ruwanka da wa'incan suna abin su? Sai ka taya su da addu'a Allah ya ba su zaman lafiya. Amma ka zo ka ce za ka kawo cikin ƙasarka, kaga kai ba ma ɗan ƙasa ba ne. Saboda in dai kai ɗan ƙasa ne mai kishin ƙasa, ba za ka so ko da a ce sauro ka gani wanda zai tada, wanda zai sa ɗan uwanka rashin lafiya ka bar shi ba, za ka kashe. Amma kai da kanka ne kake zuwa ka haɗa mutane domin ku zo ku tada tarzoma a cikin gari. Kaga irin wa'innan abubuwa. Za ka ga sun je sun shaye-shaye, sun fita hankalinsu, sun zo suna yaƙan mutane, ka ji ba gani ba, yaro babba, irin haka.
Ya ya kamata matasa su zama ne?
To, matasa 'yan uwana, a kowaye ko ina, ya kamata a ce a matsayin ka ko a matsayin ki ta matashiya, ki kasance kamila. Kuma ka kasance mai aikin yi. Kar ka ce ba za ka zauna ka yi aiki ba. Ka san rashin aikin yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake jawo matasa cikin mugun hali. Wanda za ka ga ba sa aikin yi, to me za su yi? Sai su je suna tada tarzoma domin su nemi kuɗi, ko wannan fashi da makami, irin haka, har da rashin aikin yi. To idan ka kasance mai zuciya, kana da zuciya, sa'annan kana da haƙuri, kuma me ka kasance akwai ilimi. Ko da a ce akwai makarantar gwamnati da ta buɗe wanda ba sai ka biya kuɗi ba, ko babu, ka dinga shiga aji, ko kuma ka dinga bin malamai ko fastoci, kana jin yadda suke faɗakarwa, ko baka je makaranta ba, yadda ake gaya maka abubuwa yadda zai kasance da kuma yanayin rayuwa, yadda zaka tafiyar da rayuwanka mai kyau, zai amfane ka. Ba wai mu zai amfana ba, kai karan kanka zai amfana.
Masu kallo da saurare, idan yanzu ka kunna akwatin talabijin naka, kana tare da shirin nan ne, shirin Najeriya Ɗaya Harshe Daban. Shirin da ke ƙoƙarin ganin an dawo da zaman lafiya ko a ci gaba da zaman lafiya a ƙasarmu Najeriya baki ɗaya. Kuma muna tattaunawa ne da ɗaliba wanda tana sanin makamin aiki, Fatima Lasuru Gabangida, wanda ita ne tana mana fashin bakin.
Kaga sunana ina in baka gyara shi ba. To.
Ban gane in ban gyara shi ba, Fatima. Sunanka Fatutu ba, Fatima mana.
Ta yaya za ka ɓata min suna?
Fatima Lasuru Gabangida. A yadda sunanka yana nan kenan.
Ba haka sunana yake ba.
A'a.
Dinga gyara min suna mana.
To kuma menene ne ka ji jiya abu da na faɗa, Fatima Nasiru Babangida.
A'a, kaga kusan sau nawa kenan ina gyara maka. Nace Fatima Nasir Babangida.
Fatima.
Ka san wannan sunan babban suna ba ne gaskiya.
Gaskiya, gaskiya, gaskiya babban suna ne. To Allah kyauta.
Amin.
To, masu kallo da saurare, kamar yadda kun sani, wannan shiri na Najeriya Ɗaya Harshe Dambam yana ba ku dama domin kuma ku kira ku faɗi albarkacin bakin ku. Amma a koda yaushe muna faɗa cewa idan zai ka faɗi magana, ka tabbatar da ka faɗi alheri. Idan ba zai ka faɗi alheri ba, ka ja bakinka ka yi shiru. Shi yasa sunan gidan rediyo mu Alheri Radio. A number wayan da zai ku kira waya akwai, wato cikin Kaduna, cikin jihar Kaduna, 09065143699, sai 08145687335 a ƙarshen uku din. Sannan akwai number wayan da wajen Kaduna zai su kira waya. Ba wai lalle sai yan Kaduna zai ku ce mun buɗe kafa mu. Ba zan kira waya din ba, don ga wasu na sun doki biro suna so mu faɗa. Na wajen Kaduna sai ku kira a akwatin talabijin naku, zai ku ga number wayan da zai ku kira. Amma abun da zai mu tattaunawa shine illan shaye-shaye ga matasa mu, wanda wannan shaye-shaye yana ɗaya daga cikin abubuwan da wato yana haifar da rashin zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya. Ya za a yi a ce an daƙile wannan shaye-shayen da ake yi? Sannan kuma wani mataki ne ya kamata matasa mu su zama a matsayin su na matasa a ƙasar mu Najeriya? Don haka, alo. Alo. Ya kake kai ma, lafiya kalau?
Ina kiran ka daga Taraba, Jalingo.
To, sannu mutanen Taraba, kuna ƙoƙari, muna jin ku sosai. Kin ji shi ko, oh, kuma yau ka koma Taraba kenan.
A'a, ka san akwai fanni fanni.
Hai, Chineke me, yau ka koma Taraba. Hai, Allah kyauta. Alo. Alo. Lafiya kalau, da wa ina magana ne?
Kana magana da Alfangaranga.
Alifantirenga.
Sunana Alfangaranga.
Alifangiranga. To daga ina kana magana?
Ina magana daga Jalingo, Taraba.
To mutanen Jalingo, muna tare da kai. Ka dan rage akwatin talabijin naka, sannan ka ba da naka gudunmawa a cikin shiri din a gurguje don Allah.
Yawwa, gudunmawa na nan shine yadda za a yi shawo matsalar shaye-shaye a Najeriya shine gaskiya a ba matasa aikin yi. Matasa ba su da sana'an yi. To idan aka samu wanda ya faɗi da ra'ayin su, zo mu je ku sayar min da ƙwaya ko wiwi in ba ku kuɗi, sai ga mutum ya bi mutum, ya bi, ya tafi wurin. To haka ina kira ga gwamnati da ta yi gaggawan samar wa matasa aikin yi, domin shi ne mafita a Najeriya. Wannan shi ne abin da zan gaya muku.
Alfa Seranga.
Alfangaranga.
Farafangaranga, kana tare da ni? Yanzu misali, kana ganin rashin aiki shine makarkasudin da zai sa mutum ya sa kanshi a shaye-shaye har ya zama dan tada zaune tsaye?
Eh, to gaskiya a nawa lura, nawa lissafi, idan na duba sai in ga a cikin 100%, 60% yana daga cikin abin da ya contributing kawo wannan faruwar abu.
Kashi 100 kenan. To mun gode, Alfa Sarenga, mun gode.
Alfangaranga.
Balfangiranga, mun gode. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka da aiki, ya aiki, ya ƙoƙari, ya jama'a.
A lafiya kalau.
Sunana Alhassan Aliyu. Liberty, kasuwar Fulani Mando.
To Malam Alhassan Aliyu, muna tare da kai.
To alhamdulillah, mun gode wa Allah, yankin mu, ƙauyen mu, yankin Mando mun samu network a wannan zamani.
To mun gode.
Allah ya kyautata mana abin da ke faruwa.
To ba mu naka guduma din.
Bari Fatima.
Na gode sosai.
Baban Yusuf, kai ma barka da ƙoƙari.
Na gode, Alhassan.
Wannan zamani da Allah ya kawo mu, shaye-shaye ya yi yawa a cikin al'umma. Sai dai mu ce Allah ya ganar da mu.
Amin.
Dan in ka auna ka kalla, mata ba su bar shaye-shaye ba, matasa ba su bar shaye-shaye ba, yara ba su bar shaye-shaye ba, in ka koma tsofaffi ma har sun san abin da su dandaka su amfana da shi kuma wajen shaye-shaye. Ya za mu yi ma kanmu faɗa?
Sai mu duba mu ga abin nan alkhairi ne ko akasin haka ne. In ko akasin haka ne, mu kiyaye shi mu zauna lafiya. Ni dai abin da nake gani a shaye-shaye, ribar ka gani in ka kona naira 5 nawa ta kawo ma. Na ji daɗi a wannan shekarar da aka ce sigari taba ta yi tsada, tsada sosai. To Ubangiji Allah ya ƙara mata tsada, Allah ya tabbatar da abin da za a yi. Allah ya ƙara mai sauƙi.
To mun gode, Alfasiranga.
To Allah ya ƙara mana basira, ya ƙara mana fahimta.
Amin. Alo. Alo. Lafiya lau, da wa muna magana? A gurguje don Allah. To Malam Rabiu Aminu, muna tare da ke.
Gaskiya yanzu wannan matsalar shaye-shayen gaskiya ya yi wasu da yawa. Gaskiya musamman.
Alo. Alo.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Dan uwa, barka da rana kuma barka da wannan lokaci.
Na gode dan uwa, muna ji ka.
To sunana Ibrahim Dan Siga da Baban Fati.
To Baban Fati, a gurguje.
To na ji ka da wannan, kuma Allah ka shirya mana zuri'a.
Amin.
Kuma mafi akasari za ka gani wayansu suna irin wannan shaye-shayen kuma babu aikin yi. To muna janyo hankali akan irin wayannan mutane ne, dan Allah dan Annabi mutum ya tsaya ya duba abin da yake so a rayuwarsa. Ba wai za ka zo kai shaye-shaye ba ne ka zo kana kuma albunta kuma kana yin abin da bai dace ba, ko kuma ka shiga wani abin da bai dace ba. To muna fatan dai mutum ya yi shaye-shayen nan ya zo ya nemi guri ya sana'a. In kana shaye-shayen nan kana sana'a ma an fi ɗaukan ka da muhimmanci.
To mun gode sosai, mun gode.
To mafi akasari kuma za ka ga mutane na kan layi kuma suna zagin 'yan shaye-shayen kuma su ba su ba su sana'a ba.
Gaskiya ne. To mun gode, mun gode.
A gare su ya kamata a ce su janyo su cikin su ba su sana'a.
a Alo. To mun gode sosai.
A ringa samun gyara. Na gode da wannan.
Alo. Wa alaikum salam, a gurguje.
Kana magana da Yahuba ne daga jihar Adamawa, a Mubi.
To Malam Yahuze ko?
Yahuba, Yahuba.
Yahuba, to muna tare da kai Yahuba, ba mu shawarwari hanyoyin da zai a samu dakile wannan shaye-shaye da yana haifar da rashin zaman lafiya.
Ni a shawara na, shaye-shayen da ake yi nan gaskiya za a iya haɗawa da irin jaurakai da kuma jama'a irin haka, saboda su za su iya su kawo mana cin gaba, saboda jaurakai an mayar da su gefe saboda ba abubuwan da idanuwansu yake hawa kai. To shi yasa ni nake kallon matsalar shaye-shaye yake yawa a ƙasar nan. Saboda inda za a ce yanzu kamar sarki ya haɗa jaurakai, jaurakai a anguwa, mutane nawa ne a anguwanka, mutane nawa suke circulating a cikin anguwa. Yawwa, to amma a hakan nan yanzu kamar yadda ake misali a ce wai gwamnati ne za ta ba da cin gaba ko kuma tsaro wa mutane ko kuma irin shaye-shaye da gwamnati ba ta isa da wannan abun ba.
To mun gode.
Amma in an haɗa kai da mutane da jaurakai da sarakuna, in an kawo wayannan abubuwan za a samu cin gaban shaye-shaye. Shaye-shaye ba abun kirki ba.
To mun gode sosai. Mun gode. Fati, menene jorake? Ki yanzu ki ce ke Fulani ne. Kin ga dai wannan da ya kira daga Adamawa ne, ya ce jorake, menene jorake?
Kamar yin dogarai.
So wannan haka yake, mutane da dama sun kira, amma dai bari mu doka na karshe. Alo. Alo, kai ne na karshe, don Allah ka yi magana a gurguje, ba mu sunanka. To, kin ji ya ma, wannan ina gani mutanen su Nasarawa ne. To, a karshe menene zai ka fada wanda zai mu rufe da shi a daidai wannan lokacin?
To, abin da zan ce shine matasa mu kama aikin yi, sana'a yi, ko sana'a hannu, saboda yana da mahimmanci sosai. Sa'annan iyaye mu sa ido akan yaranmu, mu ga da wa suke mu'amala, ina suka je, ina suka dawo. Sa'annan kuma makaranta, mu riƙe makaranta na addini da kuma na boko duka. Iya abin da zan iya cewa kenan.
To, masu iya magana ma dai sun ce kukan kurciya menene?
Jawabi ne.
Mene?
Jawabi ne.
Ja.
Kukan kurciya?
Kukan kurciya jawabi ne, ko? Da fata wanda aka yi domin su sun ji. Akwai kiran waya da suna ta wato ringing, muna ba ku hakuri da wato ba za mu samu daman doka sauran wayoyin ba. Da fatan zai ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa na DITV Alheri Radio. A madadin rankataka shugaban wannan kafa na DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad, A madadin shugabannin gida din tun daga saman su har kasa su, a madadin injiniyoyin da sun hada mu da ku, muna cewa ku ci gaba da kasancewa da wannan kafa, sannan ku ci gaba da kasancewa da shirin Najeriya Ɗaya Harshe Dambam. Una bye bye.